بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙarawa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, 8 ga watan Sha'aban, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 2, shekara ta 2025, a wannan masallaci mai albarka na cikin kan na Jandarmeri a unguwar Yantala, babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. A yau kuma da yadda Allah wannan majalisi mai albarka ya bakunci ɗaya daga cikin malamanmu wanda muke karatu a gurinsu, shine babban malaminmu a Sheikh Saleh Barmo.
Ali.
Na'am, Ali ko? A Sheikh Saleh Salihu Ali, wato wanda ya bakunci wannan majalisi mai albarka ba don komai ba sai don ya tunatar da mu akan abin da ya shafi ahkam da ke cikin wato wata wanda zai kama, Allah ya yarda, watan Ramadan, wato hukunce-hukunce da suke cikin wannan wata na Ramadan. Kuma da yau Allah bai sa malam zai zo ba, wannan rana ce ta tafsiri kamar yadda aka sani, ko ba haka ba, wanda yake gabata duk mako. To saboda zuwan malam muka ce ya kamata mu dakatar da tafsiri, ba sai mun yi tafsiri ba saboda lokaci. Mun yi tafsiri ɗai-ɗai-ɗai har darasi guda 28. Idan Allah ya kai mu bayan Ramadan kenan za mu zo mu fara da darasi na 29 cikin Suratul Baqara. Kawai ɗan tambihi da zan yi kafin in gabatar da malam, a cikin aya da muka karanta wancan sati cikin tafsiri wajen istishhad da ayoyi da suke magana akan zalunci, ƙarƙashin aya da muka karanta inna Allaha, menene da Allah subhanahu wataala ya ce la yanalu ahadu zalimin. Mun gane ko? Allah baya ba da baiwarsa ga azzalumai. Mun gane ko? To sai muka kawo wajen istishhadi ayar da Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin Suratu Hud aya ta 100 wato da biyu, wajen faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Wajen mu ce inna akhadhahu alimun shadidun, sai muka ce inna akhadhahu shadidun alim, muka juya. Kenan gyaran shine inna akhadhahu alimun shadid, ko kuma inna akhadhahu shadidun alimun shadid. Kenan muka juya, to yadda yake inna akhadhahu alimun shadid cikin Suratul Hud aya ta 200, aya ta 102. To wannan kenan shine gyaran da na so in kawo a cikin wajen istishhadi kenan. Abu na farko kafin in ba wa malam dama, malam dai Allah ya haɗa ni da shi a wannan gari mai albarka tun shekara ta 2014. Shekara ta 2014 na fara zuwa ina karatu gaban malam a kusa Ayir. Akwai wani masallaci da muke karatu na zaure da malam a wancan lokacin. Kenan yanzu an tafi wajen shekara goma sha nawa kenan?
Wajen sha ɗaya ko?
11 Haka. Muna karatu da malam har Allah ya azurta ni da tafiya ƙasar Libya jami'a don in yi karatu. Duk da na je ne karatun kusan shekara 6 na dawo, kuma ban daina zuwa gaban malam ina karatu ba har yau. Amma ba ku labari, ni a sati so shida nake karatu a gaban malam.
Ina yin karatu sau shida har yanzu a gaban malam. Ina yin karatu sau uku da rana, ina yin karatu sau huɗu, sau uku da daddare. Ranar Landi kenan, Litinin, Talata, Laraba ina kasancewa da malam da daddare har kusan ƙarfe 11 na dare, a gabansa ina ɗaukan karatu. Haka nan ranar Asabar da Lahadi da Laraba ina kasancewa da malam da daddare kenan, wayancan da rana, Lahadi bayan azur, Litinin, Talata, Laraba bayan azur har zuwa lokacin la'asar. Haka nan ranar Asabar da Lahadi da Litinin da Laraba, shi kuma bayan sallar isha har zuwa kusan 11 na dare muna tare da malam. Kenan ya kamata 'yan uwa, ina jan hankalinmu, ba a daina karatu. Shi karatu ana yin sa ne tun daga zanin goyo har zuwa likkafani. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu dage. Kuma ba na mancewa ɗazu da na kama lissafin littattafan da na san na sauke a gurin malam, wanda gaba da gaba ko kuma kusan na sauke na tafi Libya, sun kai kusan littattafai guda 15. Ina irga su har na gaji na daina irga. Kun gane ko? Kuma har yanzu kuma muna karantawa. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Na farko dai, wato wannan sati kun ga babban malami ya zo. To sati na gaba shine za mu yi kuma wani bakon malamin, wanda daga shi kuma sai mu tsaye da karatu sai bayan Ramadana in Allah ya kai mu. Kun gane ko? To ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba wa malam dama in ce malam bismillah, yi muƙaddima sai abin nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan godiya ga Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah mai kowa mai komi, Ubangijin sammai da ƙasai, wanda shi ne abin bauta a cikin sammai da ƙasai, Ubangijin mahudar rana da mafaɗarta, Ubangijin kudu da arewa, Allah makaɗaicin sarki wanda bai da abokin tarayya a cikin ayyukansa baki ɗaya, sannan kuma a wajen bautata masa shi kaɗai ne ya cancanci bauta ba tare da an haɗa shi da wani ba. Ya kaɗaita a wajen a bautata masa, sannan kuma Allah shi ne makaɗaici a cikin sunayensa da kuma sifofinsa. Baicin godiya ga Allahu subhanahu wa ta'ala da kuma salati na manzon tsira da aminci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, muna ƙara farin ciki da godewa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ya ƙaddari haɗuwarmu a wannan majalisi mai tarin albarka na wato wannan kan, me ake ce mishi?
Kan na gendarmerie.
Kan na gendarmerie. Wato a unguwar Yantala ko? To, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan guri ɗin. Kuma mun haɗu da huskokin 'yan uwa masu albarka, tare da kuma malaminsu mai albarka wanda yake karantar da su, wato yau da kullum, wato Ustaz Muhammad Sani, Allah ya saka mishi da alkhairi, irin ƙoƙarin da yake baiwa addini gudunmawa wadda yake wato yi cikin addinin Musulunci, wato tsakanin karatu da karantarwa. Kusan in ce ire-iren waɗannan maluma, alal haƙiƙa, to akwai buƙatar cewa wato a samu irinsu, kuma wato ire-iren waɗannan maluman ya zamina wato an kula da su, an san wato matsayinsu da ƙimarsu, domin sai su zamo wato matsayin ababe waɗanda suke tsadaddi a cikin al'umma. Ba kasafai ake samu ba mutumin da wato yake ƙoƙarin shi ya zo yi karatu ya karantar da wato waɗansu. Za ka ga wani bai damu da karatun ba, kuma yana taƙama da addini. Za ka ganin wani kuma zai yi karatun amma bai damu da waninsa ba, ya ga ya tsamo shi daga wato cikin duhu na jahilci Da kuma ɓata da shirka da bidi'a. To duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tara ma waɗanga ababe guda biyu, to sai ya ce alhamdulillahi, Allah ya tara mishi alheri mai yawa. Mutumin da ke kwaɗayin koyaushe ya samo ilimi, shi kuma ya zo wato ya ƙara waninsa, ya zo ya wato baza shi ga waninsa, to babu shakka wannan mutum Allah ya zaɓe shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara muna wato ƙoƙarin koyon karatu da kuma karantar da shi, kuma ya sa rayuwarmu ta tabbata akan haka, wato mu rayu a haka kuma hatta ya ci yana yaƙin, sai lokacin da mutuwa ta zo ta same mu muna akan wannan aiki. Allah ya sa haka, amin. A 'yan uwa musulmi, a yau dai wato muna wato 8 ne wato ga watan 8, watan Sha'ban kenan, bayan hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1400 da kuma wato 46, wanda wato ya zo daidai da wato 7 ga watan 2 miladiya 2000 da shekaru wato 25. Kamar yadda wato malam ya gabatar da bayani, insha Allahu za mu yi bayani akan abin da ya shahi wato sha'anin wannan babban bako wanda wato muke fuskanta, shine watan Ramadan, wato gwargwadon abin da ya sawwaka insha Allahu. Mai ta'alim yana cewa afdalul ilmi ilmul hal wa afdalul amali hifzul hal. Yayyan ilimi baki ɗaya shine ilimi na halin da wato kake a ciki, wato halin da duk kake a ciki, ibadar da ya kamata a gabatar a bayar a wannan lokacin, a wannan zamanin, to ya zamo kana da ilimi, kana da masaniya akan wannan ibada. Kenan labudda a ce wato mutum yana da masaniya akan ilimin sallah, domin koyaushe wato yana tare da ita, koyaushe yana aikata ta, ya san mi ke gyara sallah, mi ke ɓata ta, mi ke janyo ƙabliya ko ba'adiyya, ya gano farillan sallah da sunnoni da mustahabbai da ababen da aka kyama a cikin sallah. Sannan kuma haka ɓangaren abin da ya shahi azumi, ya zamina cewa mutum ya san wato matsayin azumin wata Ramadan, yaya yake, yaya farillan azumi suke, mi ke ɓata azumi, mi ke gyara azumi, mi ake so a yi cikin azumi, mi abba a so a yi cikin wato wata Ramadan. To wannan abinda wato wannan malami ya gai, to labudda haka ne, wato ibada ta mumini ba ta kammala sai an yi ta tare da wato ilimi da basira da ganewa. Domin Allah maɗaukakin sarki da kansa yake cewa fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abuta sani in kun kasance ba ku sani ba. Su wane ne ma'abuta sani? Malumma kenan. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fi. Ba ya halitta ga mutum ya aikata kowane irin aiki ne sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aiki. Sawa'un aikin nan na ibada ne ko na mu'amala, ya san me Allah yake so, me Allah ba ya so ga wannan aiki. To ya zai ya san hukunce hukuncen Allah? Shine wa yas'al ulama, ya tambayi malumma, kamar yadda aya ta ce fas'alu ala zikiri in kuntum la ta'lamun. Saboda haka za mu bayani akan abin da ya shahi sha'anin azumi insha Allahu. Wato za mu ɗauko wato aya wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar, wato wadda take bayani akan wato azumin wata Ramadan, wacce take a Suratul Baqara, wadda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya zo Madina. Domin dukkanin zaman da Annabi alaihi salatu wasalam ya yi a garin Makka, 10 na farko wato ya yi karantarwa ne akan abin da ya shahi tauhidi. Ya yi luguden wa'azi akan tauhidi, a nisanci shirka. Don menene wato Shi tauhidi shine farkon farawa, domin duk ibadar da za a yi in ya zamina babu tauhidi to aikin banza ce. Don haka azumi, sallah, zakka, hajji duk ba su da wani amfani in babu tauhidi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalamu tsawon shekaru 10 yana lugudan wa'azi a garin Makka akan a kaɗaita Allah da bauta ba tare da an haɗa Allah da kowa ba. Bayan wannan wato sai Allah subhanahu wa ta'ala wato ya ce ya zo ya yi Isra'i da Mi'raji, shine wato ya zo sama, saman sammai bakwai wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓo salloli wato guda biyar. Kuma wato haka abin ya kasance. Annabi alaihi salatu wasalamu ya zo ya yi Isra'i da Mi'raji, ya zo ya karɓo salloli guda biyar daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ya dawo wato garin Makka cikin dare ɗaya da gangar jikinsa da ransa kuma a farke, kuma dare ɗaya ya je ya dawo. Wannan na daga cikin ma aƙida ka yadda da wannan ɗin. Sannan kuma ya zo ya ci gaba da wato wa'azinsa da kuma wato karantar da wato ita sallah ɗin shekaru 3 a garin Makka. Bayan wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to ya yi wato hijira, ya baro Makka ya koma Madina a daidai lokacin da wato ya sami shekaru 13 yana annabi manzo, a shekarun haihuwa kuma 53 kenan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to Annabi alaihi salatu wasalam ya koma Madina, wato ya yi hijira tare da wato sahabbansa. Wato bayan ya hijira ya zo Madina, Annabi alaihi salatu wasalam shekara ta farko ba a fara azumin wata Ramadan ba, sai shekara wato ta biyu. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da wato wannan aya wacce take Suratul Baƙara, wadda ta yi bayani akan farlancin wato azumi na wata Ramadan. Domin a wancan lokacin azumin da suka sani shine wato azumi na Ashura, wanda tun a jahiliya suna yin wannan azumi na Ashura wanda ake yi 10 ga watan Muharram. To baicin wannan kuma Annabi alaihi salatu wasalam yana azumi na kwana 3 kowanne wata kahin zuwan wato azumi na wata Ramadan, kahin Allah ya farlanta shi. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari ya zauna wato a garin Madina shekara ta biyu, wato sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da wato wannan aya wacce take bayani akan sha'anin azumi. Amma kahin mu ci gaba, a 'yan uwa musulmi, sai wato mu lura akwai wani muwafaka wanda wato muka dace da shi a wannan majalisi mai tarin albarka. Na farko dai, in mun lura, shekara ta nawa muka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da wannan aya bayan hijira, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina? Shekara ta biyu bayan hijira. Kenan shekara ta farko ba a sauko da wato farlancin azumin watan Ramadan ba, sai shekara ta biyu. To in kun lura, to haka kuma a wajen surori, wato sura ta biyu ita ce an ka sauko da wato wannan aya mai bayani akan farlancin azumin watan Ramadan. Kun ga kenan wato shekara ta biyu, sannan kuma sura ta biyu. Baicin wannan kuma lokacin da ita wagga aya ta sauka, wato cikin Sha'aban ne wanga wata ɗin. Wanga wata cikin shi ne wato wagga aya ta sauka wadda take umurni game da wato yin azumi. Kenan aya ta sauka ta karantar da azumi, yanzu ana jiran Ramadan, wata yana hita, shikenan sai ɗauka azumi. To cikin wanga wata ne. To sannan kuma karatunmu ya zo wato cikin wanga wata kuma. Sannan kuma wato wanga watan na takwas ne. Sannan kuma wato yau 8 ga wata ne. Kenan kaga waɗansu muwafaƙati da muka samu a wannan majalisi, ko dai a nan muka tashi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu zama albarka, sai mu ce alhamdulillah.
Wannan ababen lura kenan, domin izal mar'u kanat lahu fikira fa fi kulli shay'in lahu ibra. Idan Allah ya sa mutum yana da fikira, yana da basira, yana da ganewa, to babu shakka cikin kowane abu sai ka ga ya tsaya, ya yi fikira, ya lura, ya gane. In kuma bai gane ba, sai Allah subhanahu wata'ala ya sa wani ya ganar da shi. Allah ya ganar da mu baki ɗaya, ya ɗora mu akan sawaba, akan daidai. To, insha Allah za mu wato karanta wato wannan aya gwargwadon abin da ya sawaka mu yi bayani insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To, a wannan aya dai aya ce ta 183 ko a cikin Suratul Baƙara. Allah Maɗaukakin Sarki, wato kamar yadda wato bayani ya gabata, Allah ya sauko da ita ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wato yana cewa: ya ayyuhallazina amanu, ya ku taron masu imani gaba ɗaya. Ya an ce masu imani, to shi kenan dukkanin ababen da ake buƙata na imani wato sun same shi. Sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, da mala'ikun Allah, da littattafan Allah, da kuma manzannin Allah, da kuma wato ranar lahira, da ƙaddara alherinta da sharrinta, duk sun yadda da shi. To sun sami wato rukunan imani kenan sun haɗu gare su. To masu wannan sifa, dama in Allah yana son ya ba da aiki wato a yi ko a bari, sai ya kira masu imani. Me yasa zai kira masu imani? Domin su waɗanda ba su da imani, wato aikinsu, wato da yin shi da rashin yin shi, a wurin Allah subhanahu wa ta'ala babu lada. To kenan Allah subhanahu wa ta'ala bai kiran kahurai wato kai tsaye ya ce ku yi azumi ko ku yi sallah, duk da cewa ana yi musu kitaba na cewa wato su yi sallah, amma sai bayan imanin ya zo ya tabbata, sannan Allah subhanahu wa ta'ala wato zai karɓan wato sallar da azumi baki ɗaya. Don haka Allah maɗaukin sarki a nan masu imani ya kira gaba ɗayanmu, gaba ɗayanku, gaba ɗayansu. Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu, an wajabta azumi na wata Ramadana wato gare ku. Allah ya farlanta shi, ya ɗora shi a kan kuku musulmai baki ɗaya. Azumin wata Ramadan, wato wanda Allah subhanahu wa ta'ala wato ya farlanta gare ku, to Allah ya ce kama kutiba alal lazina min qablikum, ya farlanta shi kamar yadda ya farlanta shi ga waɗanda suka gabace ku. Kina al'ummomin da suka gabaci waɗannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su ma suna yin azumi. Sai dai asalin azumin zai zuwa ɗaya, amma kuma wato sifa azumin tana iya ta sha bamban da adadin kwanuka da kuma wato kaifiya. Amma asalin azumin wato wannan shi duk guda ne. A dama su usul kamar yadda suke gaba ɗaya, kowanne annabi wato ya zo da su, wato sai dai kaifiyan yacce za a aikata su tana iya ta bambanta. Idan wato na ce usul a nan, kamar waɗanga rukunan imani guda wato shida da muka kawo, da kuma rukunan musulunci guda biyar, wato wanda a hadisi ya tabbata na Abdullahi ɗan Umar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa buniyal islamu ala khamsin: shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ɗaya kenan, wa iqami salati wa ita'iz zakah. Uku kenan ko? Wa sawmi Ramadan wa hajji baitillahi haram.
Biyar.
Biyar kenan. To waɗanga kowanne annabi ya zo da su, kowanne annabi ya zo da su, sai dai wajen aikatawa to suna iya su sha bamban. Magana tauhidi shine farkon farawa. Allah maɗaukin sarki yana cewa babu wani manzo wanda muka taɓa aikowa face sai mun yi mishi wahayi da cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. A ɓangaren abin da ya shahi tauhidi kenan. To ɓangaren sallah kuma dama Allah yana cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zaka wa zalika dinul qayyima. Aya tana magana akan ahlul kitabi ne. Kenan su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce su da su yi sallah, sannan kuma ya umurce su da su ba da zakka. To haka shi ma azumi ɗin ga da muke magana, shi ma haka ɗin ne, kama kutiba alal ladzina min qablikum, wayanda suka gabace mu su ma sun yi azumi. Annabi Dawud alaihi salam, kamar yadda wato yake a cikin sunna, hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama masu inganci sun tabbatar muna da cewa yana azumi. Azumin Annabi Dawuda shine wato hiyayyen azumi wanda yake na nafila a gare mu, wanda idan yau ya yi azumi, gobe sai ya huta, wato jibi kuma sai ya ɗauka. Haka yake yi kenan. Wato idan shekara ta ƙare ya samu wajen wata 6 na azumi, ya samu wato wata 6 na buɗe baki. Kaga yana yin azumi kenan. Maryam wato take cewa inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Akwai malaman da ke fassara ba wai azumi na magana ɗin ɗai ne take yi ba, a'a, har da azumi shi dai wanga azumin da muke magana a kan shi. Sai dai kuma inda wato yake shine nasu hukunce-hukunce suna da tsanani. Kenan su yi azumin kuma cikin azumin ba a yin magana. Kenan mu namu wato mai sauƙi ne. An yadda wato mu yi azumi, an ɗora muna mu yi azumin, amma ko muna iya yin magana, sai dai magana ta zamo kyakkyawa wadda ba ta ƙoƙe muna lada azumi. To duka dai wannan yana gwada muna cewa waɗanda suka gabace mu su ma suna yin azumi, kama kutiba alal lazina min qablikum. Don haka an wajabta, an ɗora muku ku azumci wannan wata na Ramadan kamar yadda aka wato ɗora ga al'ummomin da suka gabace ku, la'allakum tattaqun. In kun yi haka za ku kare kanku daga azaba Allah subhanahu wa ta'ala. Attaqwa an taj'ala bainaka wa baina azabillahi alwikaya, shine taqwa, shine tsoron Allah. Yan ce tsoron Allah ba ana nihin kai ta makarkata kana jin tsoro ba, ba shi ake nihi ba. A'a, shine ka sanya tsakaninka da azaba Allah, ka sanya shamaki, kariya, katanga. Shine bimtisali awamir wajtinabi nawahi, ta hanyar bin umarnin Allah da kuma nisantan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Wannan shine wato takwa. To sanadiyya azumi, wato tunda azumi takwa ne, domin aikata azumi bin umarnin Allah ne, barin ci da sha wato da kake yi cikin wuni na Ramadan, wannan tsoron Allah ne. To sanadiyya haka ka kare kanka daga azaba Allah. La'allakum tattaqun, tabbas za ku kare kanku daga azaba Allah sanadiyya azumta wato azumin wata Ramadan. Allah maɗaukin sarki sai ya ce,
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
To, a kahin mu ci gaba, azumi yana da sharuɗa. Akwai sharuɗa wanda suke Wato na wajabci, wanda in an same su, wato azumi sai ya zamo wajibi, ya zamo dole wato ga mutum. Na farko dai akwai al-Islam, mutum ya zamo musulmi. Azumi yana wajaba ne ga wanda yake musulmi. Wal bulugh, da kuma balaga, yana wajaba ga baligi, amma ana umurtar yaro yayi, ana buƙatar yayi domin ya samu training, kahin balaga ta same shi ya saba. Ba zan mantawa ba, farkon farawa da wato zan fara yin azumi, sai aka ce gar a tayar da ni, na ce sai na ɗauka. To aka ƙi tayar da ni, kuma ana ganin ban na iyawa. Aka ƙi tayar da ni saboda in ka sa abu ga ranka, to zai yi wahala wani lokaci a ce wato ka kasa tashi game da abin. Shi yasa in ka sa abu a ranka, wani karon sai ka ga har mafarkin shi kana yi. To sai wato yayuna ne suka ce ba za a tayar da ni ba. Shikenan sai wato suna tashi lokacin suhur, sai na tashi nima. An ƙi tayar da ni, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa na tashi. To a wannan shekara sai ni azumi guda biyu, guda biyu, yini biyu cikin Ramadan. Wuni ɗaya, biyu. To wata shekara da ta dawo kuma sai ni sati guda, Kwana 7 na azumi.
Masha Allah.
To daga nan shi kenan sai aka yi tazarci. To kaga kenan dai yara su ma sai su zan yi wato don su saba, kahin wato lokaci ya kai na balaga su, su rige sun saba. To don haka balaga wato sharaɗi ne na idan mutum baligi ne, to in dai lahiyar shi lau, wato in Ramadani ya zo ya yi ƙoƙari wato ya azumce shi. Wajibi ne, farilla ne, an ɗora masa. Wal aqal, da hankali, wato azumi yana duban mai hankali ne, banda mahaukaci. Sannan kuma wa tahara min alhaidi wan nifas, ɓangaren mata kuma a sami cewa wato mace ta tsarkaka daga jinin al'ada da kuma wato jinin biki, ya zamina wato ba su cikin wannan wato hali, wannan yanayi. Kenan lokacin da wato azumi ya kama, in mace tana ganin jinin al'ada, to ba za ta ɗaukawa ba, ta kwana. Sannan kuma in wato tana cikin jinin biki kuma ba za ta ɗauka ba, sai dai ta ƙirge kwanuka wa'yanda wato ta sha, daga baya sai ta biya su. Don haka sharaɗi ne ya zamo wato ana tsarkake daga waɗannan wato ababe guda biyu, ɓangaren mata kenan. Wasiha, sannan kuma wato da lahiya, ya zama mutum akwai lahiyar da zai iya ɗauka azumi tun daga ketowa alfijiri sai zuwa faɗuwar rana. Wal iqama, sannan kuma mutum ya zamo yana zaune, wato ba mai bulaguro ne ba. In wato mutum yana wato halin balaguro, kamar yadda za mu ji wato cikin aya da malam ya karanta, to wannan akwai ruksa gare shi, yana iya ajiye azumi, wato daga baya sai ya biya wato azumin da ya sha. Waɗanga wato su ne sharuɗa wanda in an same su ga mutum, to dole ne sai ya ɗauki wato azumi na watan Ramadan. Musulunci, balaga, hankali, tsarkaka, lahiya, wato kasancewa mutum ba cikin halin balaguro yake ba. To shine Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ayyaman ma'adudatin. Su waɗannan kwanuka wato na wato azumin watan Ramadan, kwanuka ne waɗanda suke ƙirgaggu, ko dai 30 ba ɗaya ko kuma 30, kacokan bakinsu sun ƙare. Faman kana minkum maridan, wato wanda ya kasance daga cikinku ba ya da lahiya, a ko azumi ya same shi daidai lokacin da an kace an ga wata baya da lahiya, ko kuwa a'a an fara azumin da shi sai rashin lahiya ya same shi, wanda kuma rashin lahiyan nan bai iya wato azumtan azumin watan Ramadan da shi, aw ala safarin, ko kuma wato yana akan halin balaguro, ko dai wato azumin watan Ramadan ya same shi yana halin balaguro, ko kuma Yana cikin azumin watan Ramadan sai balaguro ya kama shi. Malaman fikihu suna kwatanta balaguron da ya kai tsawon tahiyar kilomita 80 haka. In balaguron ya kai irin wannan tsawo kilomita 80, to mutum yana iya ajiyewa, wato ya ci ya sha, bai hana daga baya sai ya biya. Shine wato au ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. To fa'iddatun ɗin ga fa ɗin ga fa alaihi, ma'ana shi kenan. Fa alaihi iddatun min ayyamin ukhar, yana akan shi wato ya biya waɗansu kwanuka na daban, kwanukan da ba na Ramadan ba, sai ya biya wa'yancan da ya sha cikin Ramadan. Kenan wato sawa'un kwanukan da ya yi rashin lahiya ne bai sami azumta su ba, ko kuwa a'a balaguro ne ya yi waɗannan kwanuka bai sami azumta su ba, ko kuwa a'a mace ce ta samu wato jinin al'ada ya zo mata ta ƙetare waɗansu kwanuka, ko a'a jinin biki ne wato ya zo mata ta ƙetare waɗansu kwanuka, to daga baya dai wato wajibi ne sai wato ya biya ko ta biya. Fa'iddatu min ayyamin ukar. Wannan abin da wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ma wato bayinsa kenan. Walal lazina yutiqunahu, wato yana akan wa'anda su suna iya yin azumi, farkon farawa kenan. Lokacin da wajabcin azumi ya zo, to sai an ka ba da zaɓi. Domin wato koyaushe musulunci yana tahiya ne wato da abu ta hanyar tadarruj, ɗai bayan ɗaya. To tunda ba su saba da azumi gaba ɗai ba, a ɗauki wato azumi tun daga farkon wata har zuwa ƙarshensa. Azumin da suka saba da shi a zamanin jahiliya, Ashura ne suke yi. To yanzu sai musulunci da ya farlanta wanga azumi na wata Ramadan a garin Madina, kamar yadda bayani ya gabata. To yanzu sai aka baiwa mutane zaɓi. Mutum yana iya ya yi azumi, yin azumin shi ya fi. Sannan kuma mutum yana iya ya ciyar da mudu kamar irin rabin tiya haka, sai rabin sa'i kenan, sai mutum ya baiwa miskini sadaka makwafin wato azumin da bai yi ba. Duka an ba da wato wannan zaɓi farkon farawa kahin a shahe hukunci ɗin. To shine sai Allah yake cewa wato walal lazina yutiquna fidyatun ta'amu miskin, wato waɗanda suna iya yin azumi amma kuma an ba su dama suna iya ko ba su yi azumin ba, wato su ciyar da miskini wato makwafin wato azumi kenan. Faman taɗawwa'a khairan, wanda duk yayi taɗawu'i na alheri kenan, an ce wato wunin da duk mutum bai yi ba sai ya baiwa miskini sadaka, ya ciyar da miskini kamar kwatancin rabin sa'i. To sai mutum ya ƙara bisa ga wato rabin sa'i ɗin, ya ba da sa'i misali, fahuwa khairullah, to wannan alheri ne gare shi. Allah ya ce wa anta sumu khairul lakum, amma ku yi azumin ya yi alheri gare ku hiye da ku ƙiyan azumi ku ce za ku ciyar. Kahin a shahe hukuncin aya take wannan magana. In kuntum ta'lamuna, in kun kasance masu ganewa. Hukuncin zai dawo ko ayar za ta dawo kuma ta zamo wato ta yi aiki ga waɗansu wanda wato su a wajensu hukuncin ba a shahe shi ba, kamar wato suwa, kamar waɗanda suke wato tsofaffi wanda wato sun yi tsohon da ba su iya yin azumi, sawa'un tsoho ne ko kuwa a'a tsohuwa ce, ba sa iya yin azumi sam-sam, ko kuma a'a mutumin da yana da rashin lahiyar da wato ba a tunanin rashin lahiyar ya warke, rashin lahiyar wato baya barin ya yi azumi, ko mutumin da yake da ciwo na yunwa ko ƙishirwa baya iya yin azumi, kuma ba wai wato abu ne wanda yake warkewa ba, yana tare da shi da'iman kowane lokaci, ba a tunanin cewa zai warke. To yanzu a nan hukuncin aya sai ya zamo kuma Wato ya yi aiki akan masu wannan wato hali. Allah maɗaukin sarki wa yake cewa wa alal lazina yutiqunahu, sai ka kaddara mishi wa alal lazina la yutiqunahu, yana akan waɗanda su ba sa iya yin azumin wata Ramadan sanadiyar tsuha ko rashin lahiya ko makamancin haka. To yana akan su fidyatu ta'ami miskin, wato sai su ciyar da wato abincin miskini, shine su auna wato rabin sa'i su ciyar da miskini kowanne wuni. Masu azumi wato suka wuni da azumi, to shi kuma wato sai ya ɗau rabin sa'i ya yi sadaka wa miskini. In kuma ya ƙara, kamar yadda aya ta yi bayani, faman tatawwa khairan fa huwa khairul lahu, to wannan kuma alheri ne gare shi in ya ƙara bisa ga wato rabin sa'i. Wannan a waɗanga mutanen masu wanga wato sifa, wanda suka tsinci kawunansu cikin wannan hali, su ake magana wato a kansu. To sai dai ƙarin bayani akan wanda yake ya tsufa, wanda shi ya tsufa, to za mu kasa shi kamar kashi biyu. Wanda ya tsufa, azumin ne bai ya iyawa, amma yana cikin hankalinsa, amma bai iya yin azumi, to shine wanda yake wato ciyar da miskini. Wanda yake ya tsufa kuma tsuhon ya yi yawan da wato har hankalin shi ya hita, bai san abin da yake yi ba, kai la ya alam min ba da ilmin shay'an, ya dabirce, to wannan shi ba azumi a kan shi kuma ba ciyarwa a kan shi. Wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala wato ya yi bayani ke. Wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamuna, ana magana akan wancan hukunci na warko ne, za mu zo mu shahe shi ga aya wacce take biyowa baya. Mi Allah ya ce?
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah maɗaukin sarki yake cewa shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. Watan azumin Ramadan shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da Alkur'ani a cikinsa, wanda wato an ɗauko Alkur'ani daga filin mafuzu kacokamyinsa, wato sura 114, wato hizibi 60, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo shi a wani wuri da ake ce ma Baitul Izza, aka ajiye shi. Wato daga nan kuma aka ci gaba da wato sauko da Alkur'ani, wato hali bayan hali, buƙata bayan buƙata, har wato tsawon shekaru 23.